Assalamu alaikum mai sauraro. Allah ya kamu, za mu tattauna game da if conditional statement. Wannan if conditional statement din nan abu ne mai mahimmanci wanda yakan taimaka kuma ya sauƙaƙa ma mai aiki wanda yake amfani da shi, yana sauƙaƙa wa aikinka. Saboda misali yanzu shi if conditional statement shine kake amfani da shi, kamar zaka ce idan abu ya faru sai kaza ya kasance, in kuma bai faru ba sai kaza ya kasance. To shine wannan ake amfani da shi da if conditional. If din yana nufin idan, wanda muka saba ji da Hausa, idan wani abu ya faru sai wani abu ya kasance. To wannan if conditional statement din, abin da yake nufi dai a taƙaice shine, watan nan kamar nan Umar Babalawan ɗin nan da muka gani, za mu ga cewa a geography yana da 45, a biology yana da 56, maths yana da 78, English yana da 69, ga kuma total ɗinsa. To da total ɗin nan shi muke so mu yi grade ɗin nan nasa ga baki ɗaya. Ta me ake nufi da grade? Ina nufin cewa kamar yadda za mu yi amfani da damar cewa mu ba da kowanne, cewa misali a ce grade ɗin gabaki ɗaya 250 ne. To 250 nan sai aka ce idan J8 ɗin nan, watan yana nufin cewa wannan total ɗin, idan total ɗin nan ya samu ya wuce 200, to ya zama ya samu A, watan daga 200 har zuwa 250, watan zai sa za ba shi A. Ko kuma wayannan comma ɗin nan da wayannan quote ɗin nan na sama suna da muhimmanci ka sa su ne sai ke ba da amsar. Kamar yanzu ya ce if logical. Logical shine wannan ɗin, idan wannan ya fi kaza, to test ɗin ya kasance ya ba da me, ya ba da amsa cewa ya samu kaza. To sai kuma ce sai kuma idan wannan total ɗin ya fi 180, ya ba shi mai B. Sai kuma idan wannan kuma ɗin, sai kuma idan ya fi total ɗin nan ya fi 150, ya ba shi C. Idan ya fi 100, ya ba shi D. Bayan D kuma abin da zai biyo baya ya ba shi ko E ko F. To kaga a nan ka riga ka tafawa, ka ba kwamfuta cewa ga abin da kake so: idan kaza ya kaza ya bashi, idan kaza ya kaza ya bashi B, idan kaza ya kaza har zuwa D. To daga D kuma in bai samu haka ba, ya duba ya bashi ko E ko F. Sannan sai kaga cewa statement nawa kai a ciki: ga A1, B2, C shine na uku, D shine na huɗu. Saboda haka idan ka zo rufewa, ka zo rufe bracket ɗin nan naka, kowanne ka kaga open bracket ne in za ka yi statement din, open bracket in za ka sai open bracket mai budewa, bracket mai budewa, open bracket. To idan ka duba za ka yi bracket guda huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu. To idan ka zo rufewa sai ka sa bracket huɗu. Bayan ka sa wannan quotation din na ƙarshe, sai ka sa bracket huɗu ka rufe. To bayan haka sai ka ce enter. To kaga ya baka A. Sai ka dawo nan, sai mu duba mu ga. Kun ga ai kaga daga yanda muka faɗa a nan, muka ce idan ya fi 180 ya baka B. Kaga nan 181 ya fi 180 ya ba da, nan kuma ya fi 200, nan ma ya fi 200 ya ba da A A A A. To wannan shine bayanin da nake so in nuna muku na if conditional statement. Insha Allah idan aka yi amfani da wannan zai taimaka mana. Abu bugu da ƙari, abin da na so in ƙarawa mai sauraro shine kamar yanzu daga nan home menu ɗin nan muna da wannan table format. Kamar yanzu ina highlighting nan gabaki ɗaya, sai na ce table format ɗin ina so ya bani table ɗin ne, bashi design wanda yake da kyau. Misali sai na ɗauki wannan design ɗin, sai ce mu, sai in ce okay kawai. Kaga design ɗina ya fito, ya daɗa gyara min shi ya kyau, duk kalan da nake so zai bashi. Haka zalika in na buɗe, ga suna duk yadda nake so zai bani. To wannan kenan. In na kuma sake kuma home menu ɗina, na ce cell style, wani irin style nake so, shi ma haka duk wanda nake so. Kamar yanzu misali a ce ɗauki, bari ɗauki wannan, kaga yawwa. To duk wa'annan ga su nan, format style ga su, duk yadda kake so, ƙara girman sa, ƙara wane ne da sauransu. Haka zalika idan na ce sunayen nan kurin na highlighting, misali a ce na highlighting sunan nan, oh, no, cancel. Misali a ce in highlighting wannan sunan zuwa nan, sai yanzu in ce sort da filtering, in ce alphabetically, in yi haka, kaga ya gyara musu daga A, alphabetically ya mun su. To duk yadda kake so, wannan ƙarin bayani ne. Kuma ko da abin nan ɗinka kana so ka ba su Ko irin su dollar sign ko abin nan. Kaga in ka zo nan kai clicking, to duk abin da ka ɗauka nan zai baka. Kamar yanzu na son bashi euro, kaga sun koma euro sign. To duk yanda kake so, insha Allah. Misali yanzu za ku ga cewa nan inda na rubuta "score sheet for the final", za ga cewa tun daga E ɗin nan sai na haɗe cell ɗin ya zama guda ɗaya. To yanda ake wannan shine, idan na clicking haka, na ja dai zuwa inda nake so, ko zuwa nan ma haka, zan iya haɗa cell ɗin su zama guda ɗaya. Me zan yi? Sai in je wannan a home menu ɗina, sai in je merge and center. In na ce merge cell, kun gani ya zama ɗaya kenan. To duk abin da na taɓa a ciki zai fito a guda ɗaya, a cikin cell guda ɗaya. Wannan shine bayanin, insha Allah. Allah ya sa wannan abin da muka yi ya yi mana amfani. Amin summa amin.